العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Wala ‘yan uwa musulmi, masoya kuma mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan godiya ga Allah da salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ina jan hankalina da hankulanku mu kiyaye dokokin Allah, mu bi su sau da ƙafa. Bayan nan mu sani, ya bayin Allah, cewa shi neman arziki da samun daɗin rayuwa da nemansa da kuma tabbatar da aminci a hanyoyin samun arziki da kuma ƙoƙari da ɗawainiya da ɗan adam zai yi wajen samar da waɗannan abubuwa yana daga cikin abin da ya ɗauke hankalin mutane da yawa a wannan zamani. Ba laifi ba ne don ya ɗauke hankalin mutane, ɗabi'a ce ta ɗan adam, dole ya ci abinci, dole ya rayu, dole ya biya buƙatunsa na yau da kullum. Amma wannan lamari yakan fita daga hanya. Wani lokaci mutum yakan manta da Allah, ya manta da cewa Allah ne ya halicce shi, ba sabubban duniyan aka haɗa shi da su ba. Waɗannan sabubba na duniya, malamai sun kasa su zuwa kashi biyu. Akwai sabubba mahsusa, waɗanda ake gani physically, shine mutum ya je gona ya yi aiki, ya je kasuwa ya kasuwanci, ya je ya aikin leburanci, ya je dai ya nemi abinci ta hanyar da kowa ya santa ana gani. Hanya ta biyu, neman arziki ta hanyoyi waɗanda suke ma'anawiya ne, ma'ana ba ganin su ake ƙuru-ƙuru haka ba, abstract abubuwa ne da Allah Maɗaukaki shi ne yake a cikin mulkinsa da ikonsa da ƙarfin sarautarsa da rububiyarsa da a matsayinsa na mai ciyarwa da shayarwa, to shi ne ya haɗa mu da waɗannan abubuwa. Za mu ambaci sabubba guda 10 da suke sa a samu arziki da yalwatarsa da kuma albarkarsa, waɗanda galibin mutane a zamanin yanzu mun haɗa kanmu da sabubban duniya, mun manta da sabubban da Allah ya aje mana, wanda da mun waiwaye su da kyakkyawar niyya, da mun ga abun mamaki irin abin da Allah Maɗaukaki zai mana. Amma gaba ɗayanmu mun gafala. Na'am, akwai abubuwa da suke gudana waɗanda ba daidai ba wajen gudanarwa da jagoranci, amma duk da haka mutum musulmi a matsayinsa na musulmi, da shari'ar Allah aka haɗa shi, ba rayuwar duniyar ita zai ɗauka mai hukunci a kansa ba. Duk inda ya je dawo, in dai shi musulmi ne mai la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, yana kallon alƙibla, yana Allahu Akbar, to ya sani cewa akwai dokar Allah a kansa, da halal da haram suna nan a kansa, kuma za a tambaye shi gobe kiyama akan abin da ya ambata, abin da ya furuci da shi, da kuma aikin da ya aikata. Babu wani tsari da zai halatta maka ka yi sata ka ce ba komai. Babu wani tsari da zai halatta maka ka fasa shagon wani ka ce ba komai, ai an baka izini ko a wata doka. Allah zai tambaye ka. Duk abin da ya zo maka ba ta hanyar da Allah ya yarda maka ba, to babu wani wanda zai baka kariya gobe kiyama. Kuma duk mai son ka dole ya gaya ma wannan, koda baka so. To ya uwa musulmi, daga cikin waɗannan manyan hanyoyi da ya kamata mu waiwaye su wajen gyaruwar rayuwarmu, sababi na farko shine istighfari na haƙiƙa da tuba daga zunubai na haƙiƙa. Idan mutum ya yi istighfari Sababi ne babba na jawo masa arziki ya yawaita, kuma Allah ya sa masa albarka a ciki. Wannan zancen Allah ne ya faɗa. Ka yadda da Allah, ka saurare shi ka ji. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani yadda Annabi Nuhu ya gaya wa mutanensa. Dama ita ce sunnar annabawa, su haɗa mutanensu da Allah, ba su sa mutane su girmama su ba. A'a, a haɗa su da Allah, su girmama Allah, su san Allah, su san girmansa, kuma in sun tashi neman duk abin da ya dame su, su tafi wurinsa. Shine Ubangiji, shine sarki, shine mahalicci, shine mai arzutawa. Kai bawan Allah, wai ka san cewa abin da za ka ci a bakinka da abin da za ka sha a bakinka, Allah ya rubuta a cikin Lauhul Mahfuz shekara 50,000 kafin ya halicci sama da ƙasa, kafin wasu al'ummomi su rayu, kafin a zo a halicci Annabi Adam, har ka zama kai ɗaya daga cikin zuriyarsa ne. Duk abin da za ka ci an rubuta: rana kaza za ka karya da kaza, rana kaza za ka yi kumallo da kaza, rana kaza abincin darenka kaza ne. Duk abin da ba rabanka ba kuma, duk yadda kai ka same shi, ba za ka same shi ba. To ta yaya za mu samu a haifar da wani taufiƙi tsakanin rubutun da Allah ya yi da kuma a haƙiƙa arzikin ya zo mana? Shine mu roƙi Allah. Allah shi ya san wancan rubutun, da haka ka roƙe shi ta hanyar me babba ita ce ka nemi gafara daga Allah Maɗaukaki, ka yawaita istighfari, kuma ka tuba daga zunubanka. Ba kullum ka kalli laifin wani, kai kuma kai ma da za ka samu damar irin abin da wani yake shi za ka yi ba, to ba a nemi hanyar da za a kintsa ba. Da haka yan uwa musulmi, a yi istighfari, a kuma tuba daga laifuffuka, a koma zuwa ga Allah. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yana faɗakar da mutanensa, yana cewa: "Faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Ya Allah, sai na ce musu, na gaya wa mutane na, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu, domin shi Allah Ubangijin naku, kana ghaffara, mai yawan gafarta zunubai ne. In kun yi haka, yursilis sama'a alaikum midrara. Shi yasa aka sanya shi a wannan tsarin. A duk wanda ya san Larabci, yana karanta wannan ayar ya fahimci inda zancen yake. Ma'ana, in kun yi haka, to za a yi haka. Shine wato siyaƙin da salon maganar da Allah maɗauki a cikin Alƙur'ani. Kun yi istighfari, kun tuba zuwa gare shi, to me zai faru? Yursilis sama'a alaikum midrara, Allah zai zubo da ruwa daga sama, ku samu ruwan sama. Wa yumdidkum bi amwalin, kuma zai kare ku da dukiya. Shine zai muku madad, zai ba ku madad, ya ƙaro ya ba ku dukiya har ta ishe ku. Wa banina, da kuma ‘ya'ya. Wa yaj'al lakum jannatin, ya ba ku gonaki da ƙoramu suna gudana ƙarƙashin su. Ina ce wannan shine ƙarshen abin da ɗan adam yake so, ya ci ya ƙoshi. To wallahi da ci da ƙoshi duk a hannun Allah yake. Duk faɗan da za ka yi, duk ƙoƙarin da za ka yi, in Allah bai bayar ba, ba zai zo gunka ba. Wasu za su danne, su ci gaba da danniya da zalunci, maimakon a buɗe ƙofar Allah Maɗaukaki ya sanya kowa ya samu. Al'imamul Qurtubi, daga cikin manyan malaman tafsiri, yana cewa fi hadhihi aya, a cikin wannan aya, wallati fi Hudin, da kuma ayar da take cikin Suratu Hud, dalilun ala anna listighfar, dalili ne akan cewa neman gafarar Allah da istighfari, yastanzilu bi ko yustanzalu bihi rizq wal amtar, ana neman arziki da kuma ruwan sama da shi. Shi yasa malamai sukan ce in za a yi roƙon ruwa, kowa ya tuba ya koma zuwa ga Allah, a yi istighfari, kuma kowa shi kaɗai ɗinsa ya riƙa neman Allah ya gafarta masa. Inda kowa zai yi hakan, sai ku ga abin mamaki. Allah Maɗaukaki ya mana maganin abubuwa da suka dame mu. Saboda lokaci, akwai hadisai da yawa da kuma abin da ya shafi a kissoshi. Akwai riwayar da Sa'id ibn Mansur ya ruwaito, duk da sanadi ne da'ifi, yana daga cikin marasil na Amir ibn Sharahil ash-Sha'bi da ya ruwaito daga Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Wata rana Sayyidina Umar an fita roƙon ruwa, bai faɗi kowace kalma ba sai istighfari. Istighfari kawai yayi, shine limamin sallar roƙon ruwan, amma istighfari kawai yayi a cikin wannan huɗuba tasa. Sai mutane suka ce, "Ai ba mu ga ka ƙara komai ba, istighfari kawai kai ta yi." Sai ce, "Bala, ai ko na yi roƙon ruwa." Ya ce, "Wallahi laqad talabtu al-matar." Ya ce, "Na nemi ruwan sama, na roƙi Allah ruwan sama, da abin da ake zunguro ruwan sama da shi shine istighfari." Inda zungurowa ake, ma'ana da yana nufin abin da ake roƙon Allah da shi, Allah ya ba da ruwa, to babu abin da ya kai istighfari. Annabi Hudu alaihi salatu wassalam shi ma abin da ya ambata kenan ga mutane: "Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi." Ya ku mutane na, ku nemi gafarar Ubangijinku, sannan ku tuba zuwa gare shi. In kun yi haka, yursilis sama'a alaikum midrara, zai zubo da ruwan sama gare ku, wa yazidkum quwwatan, kuma zai ƙara muku ƙarfi, ila quwwatikum, sai ku samu ƙarfin da za ku je ku yi aiki da leburanci. Amma ba zama za ka yi haka kawai ka zagi mutane ba a baka abinci ba. Sababi na dole a tashi a je a nema. Sannan kuma wanda Allah Maɗaukaki ya hore masa damar rabawar, wajibinsa shi ma ya yi adalci cikin abin da zai yi na rabawa. Kowa akwai dokar Allah a kansa, da mai shugabanci da kuma wanda ake shugabanta. Amma Allah maɗauki yana gaya mana cewa in kun nemi gafararsa, to zai zubo muku ruwan sama, wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, zai kuma ƙara muku ƙarfi akan ƙarfinku. Wala tatawallaw mujrimin, kar ku juya baya, ku ƙi wannan zancen, ku juya baya kuna masu laifi, kuna aikata abin da Allah bai yarda da shi ba. Zantattukan suna da yawa. Allah maɗauki a cikin wata ayar yana cewa, "Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan." Zai ji yadda ku daɗi, jin daɗi. A cikin Alƙur'ani za ka ji daɗi in kai me, in ka nemi Allah ya gafarta maka zunubanka, za ka ga tun da arzikin nasa ne, shi zai buɗe ƙofofin, ya tilasta wa wane ya baka, ya tilasta wa mai zaluntar ka ya daina, ya buɗe ƙofar arziki ta yawaita. To amma mun manta, mu ba gun Allah muke ne ba, muna so mu yi kokawa ne, ƙarfinmu ya ba mu da cin mutunci da zagi da sauran abubuwa. Allah Maɗaukaki ko in muna irin wannan, sai ya bar mu da kanmu, mu faɗa da junanmu, mu kashe kanmu, kuma ba mu samu arzikin ba. Wannan shine kullum abin da waɗanda suka karanta Alƙur'ani suka san shi suke gaya wa mutane, abin da zai amfane su, ko da dai hankalin yana wani wurin. Sababi na biyu daga cikin sabubban samun arziki shine taƙawa, jin tsoron Allah. Ka aikata abin da Allah yake so, ko kai shugaba ne ko kai wanda ake shugabanta ne. Shi daɗin Musulunci, nassoshinsa a cikin Alƙur'ani sun shafi kowa da kowa ne. Amma lokacin da ake magana da kowa, to da irin zancen da za a yi masa. In ana magana da kai, ko mai karatu ne ko marar karatu, to da irin harshen da ake maka. In ana zance da wani, shi ma da harshen da ake masa. Amma duka ayoyin Allah Maɗaukaki ya saukar da su akan cewa kowa a gaya masa haƙƙinsa, a yi taƙawa da shugabanni da waɗanda ake shugabanta, duk mu haɗu mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu kuma koma zuwa gare shi. Wannan shine babban sababin da zai ja mana arziki ya yawaita. Allah ne ya faɗa, ya ce, "Wa man yattaqillaha," duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu makhraja, zai buɗe masa mafita. Kowa a cikinmu nan mafita yake nema daga damuwa, damuwa iri-iri, babu abin da za a ci, babu komai a hannu, komai ya yi tsada, ƙuncin rayuwa, damuwa iri-iri. Muna neman mafita ko ba ma nema? Muna nema. Babbar mafita a ina take? A wurin Ubangijinmu take. Shi ya san me muke yi mu, shi ya san me shugabanni suke yi su, shi ya san al'asbab, waɗannan sabubban da za su jawo mu samu abin da muke so, to babu wanda ya san su irin Allah Maɗaukaki.
To in muka nema a wurinsa, muka kyautata alaƙa da shi, to ga abin da zai mana. Ga shi ya ce, wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu makhraja, zai sanya masa mafita. Ku ji ɗayar kuma, wa yarzuqhu, kuma zai arzuta shi. Daga ina? Min haythu la yahtasib, ta inda ma baya tsammani. Kai inda kake tsammani shine yanzu ka je kasuwa, kai leburanci, ka zagi wane, ka ci mutuncin wane, ka fita kai ihu, ka ɗauka wannan shi zai kawo maka arziki. To Allah in ka ji tsoronsa, shi kuma zai baka ta inda baka tsammani. Inda ka rena kake ganin ma ba za a samu ta nan ba, sai Allah ya kawo maka ta nan. Amma fa wannan zancen na waye? Ba na malami ba ne, zancen Allah ne. Wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu makhraja. Kuma a hannun wane ne sanya mafita take? A hannun Allah. Babu wani ɗan adam, wallahi, komai iya shugabancinsa, da zai iya biya wa mutane buƙata. Babu shi, ba a yi ba. Buƙatar ɗan adam kakaf a gun Allah take. Kuma in hankali ya ɓata, aka nema ba a gun Allah ba, sai kaga ai ta shan wahala. Amma in aka nema a gun Allah, shine zai tankwasa wanda yake shine ko shugaba ko mai wani hannu a harkar tattalin arziki. Allah sai ya tankwara shi, ko yana so ko baya so, sai ya yi abin da yake daidai yadda mutane za su samu sauƙi. Amma in aka bazama aka tafi wani wurin ba gun Allah ba, to shikenan, abin da ya same ka, kai ne ka jawo kanka. Allah Maɗaukaki yana faɗi har yanzu, wa man yattaqillaha, Allah maɗauki yana faɗi har yanzu, walau anna ahlal qura, inda a ce ma'abuta garuruwa, mutanen alƙaryu, mutanen birni kaza da birni kaza, mutanen ƙasa kaza da ƙasa kaza, amanu, da za su yi imani, wattaqau, kuma suka ji tsoron Allah, lafatahna alaihim barakatin minas sama'i, da mun buɗe musu albarkatu masu yawa daga sama, ba su da iyaka, wal ardi, daga ƙasa kuma haka, arziki daga sama, arziki daga ƙasa. Sharaɗinsa a bi Allah, a bi dokar Allah. Walakin kazzabu, amma sun ƙaryata, fa akhadnahum bima kanu yaksibun, sai muka kama su da abin da suke aikatawa. Zance da ayoyi da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan suna da yawa, saboda lokaci za mu ƙyale su haka. Aya ta ƙarshe, wa an law istaqamu ala tariqati, kuma da sun tsaya akan hanya, hanyar annabawa, hanyar manzanni, hanyar da Allah ya aiko manzanni da ita, ita ce tauhidi da bautar Allah shi kadai, kuma a bi shari'ar Allah, da sun yi haka, la asqainahum ma'an ghadaqa, da mun zubo musu ruwa wanda yake mai yawa, sai mu zubar musu ruwa da yawa. Wani zai ce, a to ai kuma ga ƙasashen da ba na musulmi ba, kafirci ma suke, amma suna tattalin arziki. To sun yi riko da sababin duniyar, sababin adalci da sababin nema ba kasala. A tashi a yi adalci, sannan kuma a nema, a yi ilimi, duk hanyar da za a nema. Wannan sabubban duniya suka yi riko da su. Amma mu ƙari a kan sabubban duniyan, mun yi watsi da abin da Allah ya ba mu bai ba su ba, su ne al'asbab al-ma'anawiyya, wanda zai kyautata alaƙar mu tsakaninmu da Ubangiji. Sababi na uku, tawakkali ga Allah. Tawakkali ga Allah, a yadda cewa Allah ne mai bayarwa. Amma wallahi in ka sanya a zuciyarka kana da wani yayanka minista ne, kana da wani baffanka wane ne shi, kana jin cewa saboda shi ba ka da damuwa, to Allah zai barka da ƙasƙanci. Amma ka ji cewa kana da Allah, wannan kuma Allah ba na wasu ba ne, banda wasu. Allah na talakawa ne, Allah na masu kuɗi ne, Allah na shugabanni ne, Allah na waɗanda ake jagoranta ne, Allah na maza ne, Allah na mata ne. Sababi na huɗu, at-tafarrugu li ibadatillah. Mu koma gaba ɗaya, mu ɗunguma, mu creating lokaci, mu ƙirƙiri lokacin da za mu bauta wa Allah.
Ba za mu zo mu shagaltu da duniya, ina za ka duniya, me kake yi duniya? Duk da ya halatta ka nemi duniya, amma kar ta zama cewa gaba ɗaya rayuwarka harkar duniyar kawai kake tunani, ka manta da Allah, ba bautar Allah, sallar farilla ba. Yanzu akwai waɗanda ba ruwansu ma da sallah, kuma nema suke duniya ta yi musu daɗi. Duniyar nan ta Allah ce, mu koma zuwa ga Allah, Allah zai sa ta yi mana sauƙi. Daga cikin sabubba har yanzu malamai sun ambata, na tsallake hadisai da yawa, zan ambata mana sabubban don mu gama su kafin lokaci. Daga cikin sabubban, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci yawaita haji da umara, wannan ga wanda Allah Maɗaukaki ya hore masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin tabi'u bainal hajji wal umra, ku bi bayan haji da umara. Ma'ana wannan ana zancen wanda Allah ya sa yake da dama ko wanda yake kusa da inda zai yi, domin ya ce su biyun nan yanfiyanil faqra, suna ɗauke wa mutum talauci da damuwa in Allah ya sa mutum ya samu dama. Daga cikin sabubba, sababi na shida kenan, shine silatul arham, sadar da zumunci. Sadar da zumunci da alaƙa mai kyau tsakanin juna yana sa a samu arziki ya yawaita. Allah ya rubuta a cikin Lauhil Mahfuz wane zai shekara kaza, sannan kuma zai samu arziki kaza. Amma in an zo haihuwarsa ana rubutawa da ajalinsa da arzikinsa. To wajen rubutun nan sai Allah ya ce wa mala'ika ya rubuta kaza, saboda Allah ya san wannan bawan zai zo ya addu'a, zai sadar da zumunci, wanda sababi ne da zai sa a ƙara masa arziki kuma a ƙara masa yawan kwana a duniya. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci daga cikin abin da yake ƙara arziki sadar da zumunci. Ya ce man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi, duk wanda yake son a buɗaɗa masa arzikinsa yayi, ko da ke in an ce arziki mu mutanen yanzu ba ma ganewa sosai, sai an ce kuɗi. Akwai bambanci ko tsakanin arziki da kuɗi. Galibin mutane kuɗi suke so ba arziki ba. Allah ko arziki yake bayarwa wanda ya ƙunshi kuɗi da abin da ba kuɗi ba. Da haka ka nemi arziki a gun Allah sai ya baka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake son a yalwata masa arzikinsa, a ƙara masa kwanakin rayuwa, sai ce falyasil rahima, ya riƙa sadar da zumunci. ‘Yan uwanka na jini kar ka manta da su, sadarwa ko da gaisuwa ne in baka da komai. Al'adan nan tamu ta Hausa, Fulani, Kanuri, da idan mutum zai je ziyara gidan ɗan uwa a tattali wani abu, ɗan mafici, garin rogo, ɗan kaza, ɗan kaza, abin da ya hore komai ƙanƙantarsa ka kai wa wani, sadar da zumunci ne mai ƙarfi. To wannan sababi ne Allah ya ƙara maka arziki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu yanzu ba zancen sadar da zumunci ba, alaƙa mai kyau ma tsakanin juna babu yanzu. Kowa yana alaƙa da kai ne in za ka yi masa wani abun duniya. Ka ga wa ƙaninsa yana ƙasƙanta shi saboda wan ba shi da abin da zai masa. In ka ga ana shiri da kai, to kai ne wan da za ka iya supplying, za ka iya ba wa mutane. To wannan duka rayuwa ce marar kyau. Mu canza ta, mu so ɗan uwanmu saboda ɗan uwanmu ne, mu taimaka ma ɗan uwanmu saboda ɗan uwanmu ne. Hakanan kuma duk wanda yake musulmi ka taimaka masa. Sababi na bakwai, guda 10 ne kuma iya nan zan tsaya. Daga cikin sabubban samar da arziki ya yawaita a cikin mutane shine al-infaqu fi sabilillah. Mutum ya ci da dukiyarsa don Allah, gina makaranta, gina masallaci, taimakon al'umma. Yanzu babu abin da ma ya fi muhimmanci irin a taimakawa mutane da abin da za su ci. Duk wanda Allah ya hore masa wata dama, to ya bi mutane mabukata a ba su abin da za su sa a bakin salati. Allah ba mu ikon salatin. Daga cikin sabubban har yanzu na takwas kenan, al-infaqu ala talibil ilmi, ci da dukiya ga mabuka, wato masu neman ilimi. Mu nan a Najeriya an ce masu neman ilimi galibi a ce almajirai. Na'am, duk mai neman ilimin Ƙur'ani da hadisi da ilimin addini, hakanan mai neman wani ilimin ma taimaka masa shi ma sababi ne. A gina hostel A ba yara su zauna, a gina wuri almajirai su riƙa kwana, maimakon a bar su a wulaƙance suna yawo a titi-titi. A gina wuri su ci abinci, su yi karatu, su zauna babu bara. Masu halinmu suna da damar da duk za a iya waɗannan abubuwa. Amma ɗan adam ya ƙasƙanta, ya wulaƙanta. Kaga yaro ƙarami shekara 5 an ɗora masa neman abin da zai ci da kansa. Babba ma ya ƙare a wannan zamanin, ballantana almajiri ya kwana a kwata, ya kwana a ina ne. To taimakawa waɗannan, a gina wurin da zai ɗauke su da abin da za su ci, da dukkan masu neman ilimi, ɗalibai a makarantu, makarantun Alƙur'ani, Islamiyya da sauransu, kula da su sababi ne shi ma da ke sabbaba samun alheri a duniya. Daga cikin sabubba kuma na kusa da ƙarshe, na bar hadithan saboda lokaci, shine al-ihsanu ila du'afa, kyautatawa masu rauni. Masu rauni ga sunan sun yawa, ka iya cewa ma kai dukkan mutane ma a cikin rauni suke a irin halin da muke ciki yanzu. Duk inda ka ga ɗan adam yanzu, in ka miƙa masa zai ce alhamdulillah, ya gode, Allah saka da alheri. Wanda kake gani babba ne, a gidansa ko kawa ake yi a samu abin da za a ci. Wani yana kana masa hassada ma, kana ganin cikin daɗi yake, alhali da za ka matse shi da ka ji irin nasa kukan. To don haka a samu mutane da za su riƙa taimakawa juna. Ga marayu nan da yawa, ga mata nan da mazajensu suka mutu suka bar su da 'ya'ya marayu, ga kuma al'umma nan jibge, babu abin da za a ci, ba a san ma me za a yi ba, sabubban rayuwa duk sun kulle. To wanda Allah ya hore musu, hakanan kuma masu jagorancin al'umma, a buɗe ƙofofin da za a samu al'umma su samu abin da za su ci, domin hankali ya kwanta kuma a nutsu a koma a bauta wa Allah. Sababi na ƙarshe shine hijira fi sabilillahi. Wannan ya zo tun da Allah Maɗaukaki ya faɗa a cikin Alƙur'ani: wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafurar rahima. Kafin nan Allah ya ce: wa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muraghaman kathira. To nan zancen yake, duk wanda ya yi hijira fi sabilillah, duk inda ba zai samu damar yin addini ba ya koma wani wuri, shine dama ma'anar hijira. To Allah Maɗaukaki zai yalwata masa, ji yadda Allah ya yalwata wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayin da suka yi hijira suka koma inda babu takurar addini. Ya yan uwa musulmi, daga cikin babban sababi da kuma ke sa a samu wannan arziki shine san junanmu da girmama juna. Mun shiga wani yanayi da al'umma gaba ɗaya hankali yana wani wuri. Tarbiyyar da Allah Maɗaukaki ya bamu a cikin Alƙur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bamu a cikin hadithansa, na babba ya tausaya wa na ƙasa, na ƙasa ya girmama babba, duk mun manta da wannan. Da kuma aiki ne da yake kan kowa. Mun kai wani matsayi da babu wani ɗan adam a cikinmu da ya wuce a zage shi, a ci mutuncinsa, ba don komai ba sai saboda kawai wani yana zaune yana ganin ba mai kallonsa, daga shi sai wayarsa a ɗakinsa ko a ajinsa ko a inda yake shago ko makamancin wannan, sai ɗauka duk abin da ya rubuta zancen ya ƙare. Wallahi bai ƙare ba, yanzu ya fara. Tunda dai ka rubuta kuma ka harba, ka aika, ka zagi wani, ka ci mutuncin wani, to akwai hukunci tsakaninka da shi gobe kiyama. Wallahi babu fasau, sai in ka tuba, sai idan shi ya yafe maka. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka haɗa kanmu, Allah ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Yan uwa musulmi, a cikin wannan addu'a da za mu yi, muna farawa da jan hankali ga 'ya'yanmu samari waɗanda suke shirin su fita titi. Muna roƙonsu don Allah su haƙura. Ba laifi, duk zargin da za ka faɗa kana da dama ka faɗa, amma ina magana ne da kai yanzu a matsayin mai hankali.
Gaskiya ne an zalunce ka, gaskiya ne kana da haƙƙi a abubuwa da yawa, amma fa ba ƙwatar haƙƙin ake yi ba tare da tsari ba. Wannan zanga-zanga da wasu suka kintsa, mun sha bayani a kai, duk da an zage mu a kai, amma ba fasau, haka za a ci gaba da faɗa. Ba hanya ce ta shari'a ba, kuma demokuraɗiyya ba ita ce ke ba da dama ba. Kowace irin hanya. Ina mamakin malamai, wasu daga cikin malamai da zaka suna cewa ai kuna wannan zancen cewa ai haƙuri da shugabanni, ai magana ce ta gwamnatin musulunci, don haka in gwamnati ba ta musulunci ba ne ya halatta. Wannan zancen ba haka yake ba, ya bayin Allah. Hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya yi cewa a yi haƙuri da zaluncin shugabanni, haka ya ambata: bayana za ku ga zalunci iri-iri da nepotism, shine nuna bambanci, nawa shine, wanda ba nawa ba ba ruwana da shi, wanda suke kan shugabanci su kusanto da wanda su ga dama, su nesanta wanda su ga dama. Duk annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Amma ya ce me? Da suka ce mu tumɓuke su, sai ce a'a, ku ƙyale su, ku nemi haƙƙinku a gun Allah, su kuma nasu na ɗa'a ku yi musu, ku rabu da su, ma'ana za a haɗu gobe kiyama. Kai ɗan gata da aka baka wannan irin assurance cewa za a je gaban Allah, yaushe za ka tsaya ka buɗe ƙofar ma'abokan gaba su shigo su lalata mana ƙasashe da garuruwa? Wasu suna ganin dabara ce kawai na kwantar da hankali, ko ma'aikata security ko makamantansu suna faɗin cewa akwai wasu jira suke yi a fara wannan zanga-zangar a fita, suna nan za su laɓaɓo su shigo cikin masu zanga-zangar su aikata abin da ba shi aka tsara za a yi ba. A Najeriya kake tsammani ka samu damar da za ka yi wani abu na lumana? Wannan Najeriya tamu, haka kawai ma fa an ga mutum an buge shi, an ƙwace dukiya, to ballantana a ce ba ɗan sanda, ba soja, an bar samari, ga shaguna, jiya ya kwana bai ci abinci ba, ga shago a buɗe, ko kuma ga kwaɗon da zai iya fasawa ya ɗiba ya tafi gida. Me kake tsammani zai faru? Ko a ce rikici tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, a fasa shagunan mutane a unguwanni ko a shaguna inda suke sayar da kayayyaki, mutum ya ɗebo kayan talabijin ya ɗora a kansa a shagon wani wanda ba musulmi ba, ya taho yana Allahu akbar, wai yayi jihadi. Duk wannan al'ummar mai irin wannan jahilcin, in aka bar ta ta fita da irin wannan zancen cewa za a fita a yi wani abu, to daga lokacin fa an fita daga zancen control, kuma ba lokacin da za a dawo a ce a gyara abubuwa, sai dai a shiga kashe-kashe, a ɗauko makami. To kuma ba haka ake so ba. Allah maɗauki ya kyauta. Kullum abin da ake faɗi ba magana yawa. Abin da nake so in ce shine maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa a yi haƙuri, hukunci ne. Malaman usulul fiqh suna cewa hukunci ne ma'aluli. Me ma'anar hukunci ma'alul? Hukunci ne wanda ma'aqulul ma'ana, sababinsa za a iya ganewa. Me ya sababin? Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya sa ya hana a yi fito na fito da azzaliman shugabanni shine kar a buɗe musu ƙofar da za su zub da jinin al'umma, tunda su suke da makami. Don haka ashe kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam tausayin talakawan ne yasa ya faɗi wannan, ba wani abu ba. Mai mulki akan mulkinsa ko zai iya niƙe gari gaba ɗaya ya murƙushe shi. A nan zamanin namu ma an yi wani shugaba a ƙasashen Larabawa da mutane suna tafi a kwari wajen mutum 20,000, wani kwari ya zubo musu ruwan zafi, gaba ɗayansu suka halaka saboda za su yi masa zanga-zanga. A wannan yanayin shi mai mulki ba abin da ba zai ba. Daka wanda yake kan mumbari, malami, in ya ce kar a fito ɗin nan, kai ake tausayi, ba maganar tsoron wani ba ne. Tun da kuwa hukunci ne ma'aluli, na dawo kan zance na, zan ƙara samu tsaya.
In hukunci ma'aluli ne, ma'ana akwai sababin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, to kowanne zamani in aka samu irin wannan sababin, to za a yi wancan hukunci. Ma'ana, ko da shugaba ba khalifa ne na musulunci ba, in dai in an fito ɗin tashin hankali zai faru kuma a kashe al'umma, to wajibi ne malamai su ba da fatawar kar a fito. Wannan shine kawai zancen, amma ba maganar a ce wai bambanci ne tsakanin hukuncin demokuraɗiyya da hukuncin khalifancin musulunci, sam sam ba wannan bane. A kowanne zamani in al'umma suka fito, fitowar da za ta sabbaba a zub da jini, a kashe mutane, to wannan abun haramun ne. Wannan shine zance. Amma wanda duk suke faɗar za a iya fita, za a yi waye silmiya, wane ne yake da daman ɗin da amincin da zai iya tabbatar maka cewa za a yi abu daga farkonsa har ƙarshensa cikin kwanciyar hankali? Zanga-zangar da ba a san wanda ya tsara ta ba har yau, ba a sani ba. Fita za ku kawai wasu su jagorance ku. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka tausaya ma wannan al'ummar tamu, kar ka jefa ta cikin abin da ya faru ga wasu al'ummomi wanda lokacin da za a yi nadama babu damar da za a iya ma yin nadama. Ya Allah, ka tsare mu. Allah, ka kimsa waɗannan samari namu tunani mai kyau. Allah, ka ƙara shiryar da mu da su. Allah, ka sanya mana tausayin junanmu. Allah kuma ka tankwafa zukatan shugabanni su ɗauki mataki da za su yi maganin waɗannan al'amura yadda al'umma za ta zauna lafiya kuma cikin kwanciyar hankali. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.